Ne da yake yi mana ko da zai yi mana magana akan tuba, yanda idan ɗan adam ya aikata laifi wa Ubangijinsa zai bi waɗannan hanyoyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala insha Allah zai amshi tubansa, amma ya kasance laifin tsakaninka ne kai da Ubangiji, ba wani ka zalunta ba, domin Allah baya yafe hakkin wani dan wani. In wani ka cuta to wajibinka ne ka je ka samu wanda ka zalunta ka gaya masa cewa wani kaza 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 dan Allah ya yafe mu. Amma wannan babin abin da zai maka magana shine laifi tsakaninka da Ubangiji. Malam ya ce an Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, an karɓo daga sayyidina, an karɓo daga Abi Bakar Allah ya yarda da shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa ma min rajulun yadhnibu dhanban thumma yaqumu fayatatahharu aw fayatatahhar thumma yusalli ay raka'ataini thumma yastaghfirullaha illa ghafara Allahu aw ghufira Allahu lahu aw lahu thumma qara'a hadhihi al-aya. Malam ya kawo ayar yake cewa a hadisin babu wani ɗan adam ko babu wani mutum da zai aikata wani zunubi. Me yasa ba a ce ba a sa lamul ma'arifa ba? Saboda ba a san wani irin zunubin za ka aikata ba kenan. In aka sa lamul ma'arifa ana magana cewa an san zunubin da za ka aikata kenan. Shi sa malam sai ya cire sai zama na kira. Ce to babu wani mutum da zai aikata wani zunubi sa'an nan thumma ya ƙomu ya tashi fa ya taɓa haru, sa'an nan ya ne ya yi alwala, ma'ana auren abin da ake nufi alwala kenan shine tsarkin. Sa'an nan ya sallah raka'a biyu, sa'an nan ya istighfari na ni istighfarin tuba wa wannan zunubin da ya aikata. Allah ya ce face Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ya gafarta masa wannan laifin da ya in dai ka yi waɗannan abubuwan da malam ya lissafo maka. Sa'annan ya ce ka karanta wannan ayar, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ali Imran aya ta 135. Ana ya ce waɗanda suka rawaito hadisin Imam Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Baihaqi da Tirmidhi, ya ce kuma hadisi ne ingantacce.